Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sana wani shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku wani abu mai mahimmanci a cikin YouTube, wanda in dai kana yin YouTube wannan abin zai maka amfani. To amma kafin na nuna muku wannan abu mai mahimmanci a cikin YouTube, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon ita ce A Lawan TV. Wannan tasha ce wadda take kawo muku abubuwa da suka danganci digital marketing, ma'ana hanyoyin kasuwanci ta amfani da yanar gizo. Misali, wannan tasha za ta nuna muku ya za ka samu kwastoma, ya za ka jawo mutum ya siyi kayanka, ya za ka kai kaza, duk da kan cewa misali a yanar gizo ne. Saboda me? Yanzu a zamanin da ake ciki na yanzu, idan kuka duba, kasuwanci ya fara koma yanar gizo. To amma me, a matsayinka na mai yin kasuwanci, shin ka iya bin hanyoyin da ake bi ka jawo mutum ya siyi kayanka ko kuma ka samu kwastoma? To a wannan tasha ta A Lawan TV yana da hanyoyi na koyar da wa'annan abubuwa na yaya za a yi ka yi kasuwanci ta amfani da yanar gizo. Duk wani hanya da ka sani ta samun kwastoma, ta yadda za ka siyar da kayanka, ya za ka kai promoting kayanka a gani, ya za ka kai kaza. To a wannan tasha ta A Lawan TV ana koyar da wannan abubuwa. To idan kuka shiga wannan tasha ta A Lawan TV kamar yadda kuke ganin ta, ku danna masa subscribe, sannan kuma ku danna masa ƙararrawar sanarwa, inda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryensa a duk lokacin da ya saki. Sannan kuma zan saka muku link din wannan tasha tasa a description ga duk mutumin da yake so zai shiga. Ko da a ce ka nemi sunan tashar baka gani ba, zan sa shi a link na description, sannan zan sa shi a comment na farko. Duk mai buƙata sai ya je ya shiga. Mu shiga dan nuna muku wannan abu mai muhimmanci a cikin YouTube. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan abun mai muhimmanci wanda in dai kana yin YouTube ya kamata a ce ka san wannan abun. To menene wannan abun? Yanzu bari mu shiga cikin YouTube ɗinmu kamar yadda kuke gani, wannan YouTube application wanda kuke yi wajen kallon bidiyo. To yanzu menene wannan abun, sannan kuma menene ya mai da shi abu mai muhimmanci? Yanzu misali kun ga wannan tasha New York Times, idan kuka danna anan gurin za ku ga me? Za ku ga ban yi subscribing tashar ba. Idan kuka zo kuka duba yanzu ga wasu tashoshi daban-daban, yanzu kamar wannan ban yi subscribing ɗinta ba. Ga wani price kasuwar gidajen Kano TV, wannan ma ban yi subscribing ɗinta ba. To amma me, wani lokacin zaka ga ka kalli bidiyo akan wannan tashar. Yanzu misali kamar sai yanzu sai in danna akan nan gurin, gashi nan na danna na kalli bidiyo. Yanzu misali na kalli wannan bidiyon wannan tashar, idan kuka kula gashi tashar, kun ga dai ban yi subscribing ɗinta ba. Zai iya yiwuwa bidiyo ne ya je trending na kalle shi. Yanzu na kalli wannan bidiyon amma wannan tashar, amma kun ga ban yi subscribing ɗinta ba balle in neme ta. Sai ya kasance na kulle nan gurin na fita, ko kuma na zo na ƙara kallon wani bidiyo a wannan gurin a wasu tashoshin. Yanzu kamar misali Mr. Fellow ɗin nan, misali na kalli tasharsa kuma ban yi subscribing ɗinsa ba, sai na zo na kulle misali YouTube ɗina haka. Misali na kulle YouTube haka, bayan na kulle kuma ban yi subscribing tashar nan ba, amma me, na kalli bidiyo daga tashar nan, kuma ina so me in dawo in kalli bidiyon nan, amma na rasa sunan wannan tashar da na kalli bidiyon. Misali na kalli bidiyon akan wannan tashar, amma me, kwata-kwata na zo ina so in ci gaba da kallon wannan bidiyo na wannan tashar, na neme shi na rasa, saboda me, ban san sunan tashar ba ko na manta sunan tashar, kuma ina so na koma na je na kalli wannan abin da na fara kalla, ko kuma na taɓa kallon abu daga wannan tashar. Ya za a yi na koma na ga duk wani abu da na kalla in dai na taɓa kallon tasha, ko kuma ina neman tashar da na kalla amma na manta sunanta, ya za a yi na gano ta? Saboda me, idan ka kalli bidiyo ka gani, ka san wani irin kalar bidiyo ka kalla, ko da baka subscribing din channel din mutum ba, amma ka san me wannan tashar ce. To idan kana so ka ga kayan da ka taɓa kalla a tashar mutum bayan ka manta sunanta, kawai abin da zaka zo nan gurin zaka danna nan library. Kana zuwa kan library, nan gurin da aka danna history, kawai sai ka danna akai. Kana danna akan history, kun gani me, wayannan shine tashoshin da na kalla da irin kalar kayan da na kalla. Ko da a ce ban yi subscribing channel ba, idan na shigo nan gurin ina scrolling ina yin ƙasa, zan ga sunan tashoshin, sannan kuma zan ga irin kalar bidiyon da na kalla a wannan tashar, ko da na manta sunan. To idan na zo nan zan ga sunan tasha. Kamar yanzu kun ga wannan kasuwar gidajen Kano, ga ta nan na gani. Wannan ma ga wani Asma's Glam, shi ma ga Ali Nuhu, ga wani S Dictionary, duka na gaggani.
To ko da a ce ka manta sunan tasha, in dai ka kalla da email ɗinka da kake amfani da shi wajen YouTube, in dai ka shigo nan gurin zaka ga tashar da ka kalla. Sannan kuma misali idan baka ƙara shi kallon bidiyo ba, ka manta sunan, ka kasa searching ɗin sunan tashar, idan ka zo nan ka rubuta, ka shiga history, za ga duk bidiyoyin da ka kalla. In kai ƙasa duk bidiyoyi ne, ko da ka kai shekara kana kallo, in kai ƙasa duk zaka ga irin bidiyoyin da ka kalla na tashar mutum. Idan kuka duba za ka gani, misali yanzu kun ga wayannan, gashi nan daga nan gurin kun ga ban ƙarasa kallo ba. Gashi nan na fara kallo gurin jan nan bai je ƙarshe ba, ban ƙarasa kallo ba. To duk abin da ka kalla a tasha da YouTube ɗinka, in dai har ka manta sunan tashar ko kuma kana so ka kalli bidiyon nan ka ci gaba ka manta sunansa, kawai abin da za ka yi shine sai ka zo nan gurin history, library, sai ka zo history. To history zai nuna maka duk wata tasha da ka kalla ta wani ko bidiyo ne baka ƙarashe ba. Kun ga wannan kowace gashi na kusan yanzu na fara kallo ban ƙarashe ba, sai ya zo nan yayi ja. Ga wannan yayi ja ya cika, shine na ƙarasa kallo. To wannan shi zai baka dama wajen koda ka manta tashar mutum, ka kalli bidiyo daga tashar nan, in ka zo nan gurin to zaka iya kallo. To wani abu ma guda ɗaya da zaka sani shine idan ya zama na kan cewa kana sauri, misali wannan yana yin bidiyo mai ma'ana kuma kana sauri zaka zo ka kalla kawai, misali kaga sunan a haka, kar ka bari misali baka kalli bidiyon ba. Idan kana so ka ajiye bidiyon sai ka danna akan wannan bidiyon. Idan ka danna akan wannan bidiyon haka, misali kana dannawa, to in dai har ya fara playing, to in dai ka zo, ma'ana in dai ya fara yi, ka dan kalli bidiyon ko yaya ne, an jima idan ka dawo kana so ka ci gaba da kallon wannan bidiyon ko yaya ne, kawai zuwa zaka ka danna akan library, kana zuwa kan history ɗin nan haka, to zaka ga bidiyon a sahun farko na saman nan, sai ya baka dama ka ci gaba da kallo. To duk bidiyon da ka manta sunan tasha da sunan bidiyo, in dai ka danna akan sa ka kalla, in ka shigo nan gurin zaka gan shi, sai ka danna akai sai ka ci gaba. Wannan shine abu mai mahimmanci wanda in dai kana yin YouTube wannan abin yana da mahimmanci sosai, saboda wasu suna kallon bidiyon wasu tashoshin da kuma wasu tashoshin amma sun manta sunan kuma sun manta sunan bidiyon. In ka shigo nan gurin insha Allahu zaka ga duk bidiyon da ka kalla, sannan kuma sai ka ajiye, za ga bidiyon da ka kalla ka ci gaba da kallon sa. Wannan shine abu mai mahimmanci a cikin YouTube. Ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku, guraren da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tashata, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda ka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.